17 ko? Sha'aban watan 8 ne? 9 ne yau? Ni abin 10 ya samu yau. Kai ɗan 9 ne, mu 'yan 10. Iktalafal ulama fi qawlan. Yasa Bahaushe saboda yawan jin muktasar da yake sai ya ce an yi ƙaulani. To daga nan sai ƙaulanin ta shiga bakinsa. Sai ce abin fa akwai ƙaulani. Al-maqamatu thalathuna, maqama ta 30, asuriya, ana jingina ta ga garin Sur. Haka Haris bin Hammamin, Harisu ɗan Hammam ƙala ya ce, irtahaltu, na yi ƙaura ko na cirata ko na maraita, duk daga rahila ne, rahala tafiya kenan ko? Da a Hausa za ka iya cewa cirata, ka tashi daga wani guri ka koma wani guri, ko na yi ƙaura ko na yi balaguro ko na maraita. Zai iya ɗaukan rahala ne aka gina shi ala wazani ifta'ala, sai kuma irtahaltu, ifta'altu kenan, ya zama ifti'al. Ar-rihla kuma dama yana nufin tafiya da balaguro, to sai aka gina shi ala wazani ifta'ala, sai kuma ifta'altu, ma'ana na cirata, na yi ƙaura, na maraita, na yi balaguro, na tashi, na yi tafiya min Madinatul Mansur, daga Madinatul Mansur, ita ce Bagadaza da ake cewa Madinatul Mansur, Ja'farul Mansur, ila baldati Sur, zuwa garin Sur, shi ma wani gari ne an ce yana bakin teku. Falamma hassaltu biha, lokacin da na tabbata a cikinta. Ta yaya na tabbata? Zarifa'atin wa khafdin, na zama abocin ɗaukaka da kuma yalwa. Khafdin anan yana nufin yalwa, khafda aishin khadili mun yi shi a baya ko? Rayuwa mai faɗi mai yalwa, kana cikin jin daɗi, komai kana da kuɗin siye ko kana da shi. Dama shine daɗin rayuwa, ko kana da shi ko kana da kuɗin siye, kuma akwai inda ake siyarwar. Na'am, ga kaula zan bakwai. Wa maliki raf'in wa khafdin, kuma na zama mamallakin ɗagawa da saukewa, khafidatur rafi'atu. Eh to ai me shi ba shi yake cewa a ɗora wannan ba, a sauke wannan ba. In kaya ne kullum a ɗora wani a sauke wani, dama haka kaya yake ko, ɗorawa da saukewa. Sannan ko kuma ya zama khafdin wa raf'in yana nufin wato ka ce a ba wani, a ce a hana wani. Ko in mulki ne, shi khafdin wa raf'in din ya dangana ga waye shi. Idan mai mulki ne, khafdinsa da rafa'insa ya sauke wani ya ɗora wani, kaga ya zama mai saukewa mai ɗaurewa. Idan ko mai kuɗi ne, a ɗora lodi a sauke lodi, shi ma zai iya ɗaukan khafdin wa raf'in, ka gane. In ko malami ne na nahawu, shi kuma kaga ya rufu'a, yana da huruful khafdi, yana da huruful daf'i raf'i ko, to kaga duk zai iya ɗaukan kowanne. Wa malika, mamallakin raf'in ɗagawa, wa khafdin da saukewa. Isa Allah ya siffanta alkiyama da khafidatur rafi'atu. Wani yana sama in ya je kiyama sai ya dawo ƙasa, wani yana ƙasa in ya je kiyama sai ya koma sama. Tukutu, tukutu, sai na shauƙi, na bege, shine tukutu ɗin. Ma'anan tukutu shine wato ishtaqtu, sai na bege ila Misra, cewa ina so in je Misra. Kaji gagarin da ya baro, gagarin da ya je, kuma yana so ya tafi wani gari na nawa? Na uku. Tawaqana saqimi ilal usati, begen da na shiga Misira sai ka kwatanta shi da irin begen mara lafiya zuwa ga ganin likita. Wanda bai da lafiya ya yake so a ce ga likita a kansa, na'am, ga mai bada magani. To farin cikin da ko kuma shauƙin da mara lafiya yake yi ne ya je ya ga likita, to irin shauƙin da nake nan na in bar garin Sur in tafi Misira. Wal karimi, haka nan tukutu na yi bege zuwa ga Misira irin begen alkarimi, wato mai karamci, ilal muwasati, zuwa ga yin alheri. Duk mai karamci ai baya jin nauyin yayi alheri, farin ciki ma yake yi yayi alheri, shine karimi. Shi karimi shine wanda in ya baka yana farin ciki fiye da kai da ka karɓa. Akwai karimai da yawa yanzu? Kai da ka zo karɓan, to Ya fi ka farin ciki shi da zai baka. Iza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu. Iza lam yajid fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu. Huwa al-bahru min ayyin nawahi ataitahu falujjatuhu al-ma'rufu wal birru sahilu. In mutum ya kai wannan matsayin, to ya fi farin ciki ya bayar fiye da farin cikin mai karɓa. Kaga wata za ga fuskar mai karɓa ta fi murna akan fuskar mai bayarwa. Wani yana cewa, to kaka dawo fa, na baka wannan na ƙarshe, ka zo nan na baka. Dan adam akwai saurin ya ce, la tas'alanna bunayya adama hajatan wa salil ladzi abwabahu la tuhjabu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu.
Wannan aka zo in babu ya kowa bakin ciki.
Sosai. To alkarimi ila almuwasati, almuwasati shine ka saka wa mutum, kai wa mutum alheri, ka kyautata masa. To irin begen da mai karamci yake yi idan an zo roƙo, ko kuma irin begen da mara lafiya yake in za shi wajen likita, to haka bege na nima yake zani Masar. Duk wannan tashbihi ne, tashbihi yayi guda biyu ko. Fara fartu, sai na kakkaɓe daga rafada ko na kakkaɓe ala'iƙal istiqamati, duk wani abin da rataye ratayen zama, duk abin da zai sa a zauna na katse shi. Saboda haka bai bashi, ka biya shi, ka kulla kayanka, ka haɗa kayanka, ka yi shiri, to kowa ya san tafiya za ka yi. Wa nafattu, kuma na wato watsar da awa'iqal iqamati, abubuwan da ke sa dole a zauna. Akwai abin da zai sa dole ka zauna a gari, ka ci bashi a garin, ka yi aure a garin, ka yi kaza a garin, za ka iya tafiya ka bar musu yansu ko masu bashi za su baka kai tafiya. To shi ne awa'iqa ake kiransu, awa'iqa, abin da ke hana ka tafiya. To shi ma na katse su. Duk wani abin da zai hana ni in yi tafiya na katse shi. Duk abin da zai sa in zauna kuma na watsar da shi. Kenan tafiya ta kama shi ne. Wannan kamancecewar da ya guda biyu, da rafada da nafada, duk suna nufin watsi da karkadewa da abin nan, abin da yaki ce duk wani abin da zai sa ka zauna a gari. Wa arauraitu, sai na ɗare zahara binin na'amati, gadan bayan ɗan na'amati shine doki. Sai na haye gadan bayan doki. Me ya ce kawai na hau bayan doki, to ba balaga anan. Sai ce sai na ɗare bayan ɗan na'ama. Ita na'ama anan ta iya ɗaukan doki, ɗan doki kenan. Doki ana kiransa na'ama. Sannan ɗan na'ama zai iya zama ɗan wannan abu mai gudu na mai dogon kai, jimina, ɗan jimina. Sannan akwai wani doki na Abu Ubaid a zamanin jahiliya ana kiransa Ibnu Na'ama. To bala'in gudu gare shi, sai ake kamanta shi da ɗan jimina. To duk zai iya ɗauka. Sannan hanya ma ana kiranta ita ma yar jimina, saboda kullum a cikin tafiya ake akanta. Shi ne wani waƙi ya haɗa su gaba ɗaya cewa rakibtu binin na'amata wasda rakabin alabni na'amatin kabinin na'ama. Rakibtu binin na'amati, na hau doki ɗan na'ama, wasu da rakabin a tsakanin ayari, alabni na'amatin kuma ina kan ibni na'ama, kuma kabinin na'ama, kuma kamar ɗan na'ama. Kaga na'ama ɗin anan ta zo uku, ta zo da ma'anar doki, ta zo da ma'anar hanya, ta kuma zo da ma'anar wato ita kanta jimina ɗin. To duka ana gaya musu wannan. Wa'arauraitu, na ɗare zahara gadon bayan ibni na'amati, ɗan na'ama. Wa ajifaltu, kuma na yi gaggawa na hawa zuwa Misira, irin gaggawan ijifala, irin gaggawan anna'amati, ita kanta jiminar. Yadda jimina take da gudu ɗin nan, kafan nan ta biyu, to haka shi ma ya rantaya da gudu akan dokinsa. In ka tayi suranta kamanceceniya da shi, sai ka kamanta shi da kamar an koro jimina. Ta kasan tana da fiffike amma ba tashi take ba, kuma kafar ta biyu. To in ta hada ta ɗaga wannan fuka-fikin ta challa da gudu da kan nan nata dogo, sai ka ga abu da wuya ya wuce ta. Eh, yawwa. To wannan kamanceceniya yayi tsakanin dokinsa yadda yake gudu. In ka taɓa ganin gudun jimina, to wannan dokin nasa ka kamanta shi ko ka suranta shi ko ka shabbaha shi da gudu irin na na'ama. Kaga yayi tashbihi kenan, ga almushabba, ga almushabbahu bihi, ga adatu tashbihi, ga wajhu shabahi. Wanda ya ga na'ama yadda take gudu, kuma ya ga yadda shi ma yake gudu, to gudunsa yayi kama da irin gudun na'ama. Shine abin da yake so ya suranta maka. Falamma dakhaltu Lokacin da na shiga, Dakhaltuha, lokacin da na shiga cikin Misra, ba'ada mu'anatil aini, bayan na yi gogayya da gajiya. An yi don da dama gudu yake ta yi. Kaga aini kenan, al'aini shine wahala da kunci da abin nan, maqasatil ana'i wal iya, ka sha wahala sosai. Wa mudanatil haini, kuma na dab da mutuwa.
Wahala ta kai.
Eh, wahala ta kai wahala, har na kusa dab da na mutu. Alhaini mutuwa kenan. To yayi dab da ya mutu saboda tsananin tafiya. Zai ce kaliftu biha, sai wato ainihin na shaƙu da ita. Kalifal nashawani, irin wato tsananin wato ƙaunan nan ta annashawani, bugagge ɗan ƙwaya, bil istibahi, da karin kumallo da giya. Yadda mai shan giya yake Allah Allah ya wayi gari ta tsumu ya kwankwada, to shi ma haka ya wato ya zama yana ƙaunan Misra. Shine ma'anar kaliftu ɗin. Nan ma kaga tashbihi yayi. To nan mu ba za mu gane mutum da ba mai shan giya. To amma a zamanin jahiliya idan aka ce wane ya ɗamfaru da kaza ko yana ƙaunar kaza irin ƙaunar da mai shan giya yake son ya karin kumallo da ita. Al-istiba shine kai karin kumallo da abu. To su da giya suke yi. Al-istiba shine shan safe. Karin kumallo. To ya ce to yadda wannan yake son ya karin kumallo da giya. Wal hayarani, da kuma ruɗaɗɗe wanda ya ɗimauta, ɗimautacce, bitanaffusis sabahi, da wato numfashin asuba. Wasu bihi iza tanaffas, numfashin asuba. Yanzu duk wanda yake a ruɗe, dare ya ruɗa shi ya rasa inda zai, Allah Allah yake gari ya waye. Duk wani mai rigima Allah Allah yake gari ya waye.
Ya ji carar.
Da ya ji carar zakara to ya san alhamdulillah gari ya waye, an shiga kuma wata sabuwar rigimar. To ya ce to irin wannan shi ma ya siffanta shi da wato ruɗaɗɗe ko ɗimautacce wanda ainihin wato yake gurin ya ga asuba ta yi numfashi, ma'ana gari ya waye. Wa bainama ana, yayin da yauman wata rana, biha a Misira, a dufu ina ɗawafi, ina kewaye, ina shawagi a cikin Misira. Yanzu ya shigo Misira kuma yana gaya mana kissar da za ta faru a cikin Misira za a yi ta. Ya baro, ya fito daga Madinatu Mansur, ya je Sur, sannan kuma yanzu ya iso Misira. To da haka mukamar da za a yi wannan ta maroƙa da mabarata da 'yan maula da a yi ta ne a Misira. Bainama ana yau ma'tufu biha wa tahati farasun, kuma a ƙarƙashina akwai wani doki qatufun, qatufun mai taku ɗaiɗai, shi ake kira qatuf. Eh, shine irin dokin nan yana tafiya yana irin takaman nan. Masu haya doki sun san dai irin wannan dokin. Idh ra'aitu, sai na hango usbatan, ga maf'ulin bihi din can. Idh ra'aitu fi'lun wa fa'il, to usbatan can gaba yana gaba ko usbatan, sai na hango wani aya, wata jama'a. Innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum ala jurdin min al khayli, suna kan wato wasu ingarmu na dawakai. Jurdin yakan iya zama doki ƙosashe, jurdin yakan zama iya dokin da ba shi da gashi, kuma yakan zama irin ingarma, duk ana kiransu jurd. To suna kan irin waɗannan dawakan masu sifa ala jurdin. To su sai siffanta su akan dawakan, sai ce kama sabiyin laili, sai ka ce fitulun dare. Dare idan ya haska za ka ga fitilun gasu nan ko ina. Fasa'altu, sai na tambaya, to ga can abin din, anil usbati, su waye wannan jama'ar, wal wujhati, kuma ina za su? Lintija'in nuzhati, saboda neman hutu. Shi ma so yake kawai ya ga inda za a huta, zan da za a yi abin dariya, ko za a yi wani shewa, ko za a yi kalankuwa, ko za a yi wani taro, ya je ya kallo. Shine nuzha. Nuzha shine ka tafi wajen shaƙatawa. To sai na tambaya wajen neman shaƙatawa bisa wannan jama'a, ina suwaye kuma ina za su, dan in bi su kenan ko. Faƙila, sai aka ce mu ammal qaumu, wannan duk jama'ar da kaga akan doki ga su nan da yawa, fa shuhudin, dukkan su masu shaida ne a ɗaurin aure za a duk ɗaurin aure za su, shuhudin ne. Wa ammal maqasidu, inda suka dosa fa imlakun mashhudin, ɗaurin aure ne abin halarta. Duk ɗaurin aure za su na, duk gayyanan da ka gani a ɗaurin aure za a.
Yanzu an gaya masa mutanen ina za su ba da shaida, a ina za su taru wajen ɗaurin aure. Fahadatni mai'atun nishaɗi, mai'atun nishaɗi, farkon nishaɗi, wato irin farkon ƙuruciya, irin su kasan saurayi akwai san da matashi akwai san aje a kashe ta ido, aje a yi kallo. Ta fahadatni, sai ta kora ni, ala an sirtu ma alfurraɗi, na tafi tsare da na gaba gaba, ni ma na shige gaba gaba kamar da ni za a mufrid ba farrat, akwai mufarrid, akwai mufrid, ifrat da tafrid. Tafrid wanda yake ya wuce gona da iri, mufrid kuma wanda bai kai inda za ake so ba. Kamar kasa gona da iri da wuce gona da iri shine ake kira ifrat da tafrid. Tafrid shine ka wuce gona da iri, ifrat kuma baka kai inda ake so ba. Tilka hududullahi fala ta'taduha, tilka fala taqrabuha. To idan hududin na Allah na iyaka ne na haramun, to sai ce fala taqrabuha. Idan na halal ne sai ce fala ta'taduha. Shi halal ana so ka yi amma kakka ƙetara shi, shi kuma haramun kakka kai gurin. To shine sai ka an ce baina ifradin wa tafridin, tsakanin sakaci da kuma wuce gona da iri. To su waɗannan abin nan ne, furrat ne na gaba gaba. Kaga sun yi azarbaɓi, sun yi riga malam masallaci. To su ne 'yan riga malam masallaci a wajen Bahaushe. Li afuza, domin na rabauta, bi halawatin luqati, da alewan da ake watsawa a wajen ɗaurin aure. Akwai alewan an gama ɗaurin aure da za a fito da alewa a faranti a wawwatsa. To shi kawai wannan alewa yake so, a wawwatsa alewa yadda muke zuwa a fake alewa a dinga zuzzuba mutane. Har yanzu ana yi ko? Ana yi yanzu wawwatsa alewan nan. Yanzu danka ake ta yi da goro ana ɗaɗɗora mutane a ɗubbuɗe a jihunku da a cuccusa muku. Wa ahuza, kuma in tattara halwa asimaɗi, irin wato alewan nan, ita ma alewa ce amma ta kaɓaki, irin wacce ake ɗora ta a faranti. Akwai wacce kuma an gama sai a zuzzuba a faranti a ajiye, in mutum zai tafi sai ya sa hannu ya dimtsa sai ya wuce. Wato san banza zai kai shi kenan, bai san wankiya za a yi a gurin ba. Fa afdaina, sai muka sadu, ba'ada mukabatil ana'i, bayan mun yi gogayya da wahala. Al'ana wahala, mukabada kuma dama gogayya kenan. Muka yi sai da muka sha wahalar gaske kafin mu kai gurin. Ila dare, muka kai wani gida, rafi'atil bina'i, wacce take madaukakin gini, gida ne mai hawa hawa, ashe matattarar kulab ne ashe. Wasi'atil fina'i, kuma tana da faɗin farfajiya, farfajiyar gidan, shi ginin yayi tsawo kuma farfajiyar tana da faɗi, kaga an samu yalwa kenan, kamar stadium. Tashhadu libani ha bisara'i, tana ba da shaida cewa wanda ya gina ta mai kuɗi ne. In dai mutum ɗaya ne ya mallaki wannan, to mai arziki ne. Yanzu kaga stadium, ai zaka ce wanda ya mallaki wannan, ko gidan dambe, mafi yawa gidajen gwamnati na public place, zaka ga an yi shi ƙato. Tashhadu libaniha bisara'i, da kuɗi, wasana'i, da ɗaukaka. Falamma nazalna, lokacin da muka sakko, an sahawatil khuyuli, daga gadon bayan dawakanmu, muka sauka daga gadon bayan dawakanmu. Wa qaddamnal aqdama, muka gabatar da kafafuwanmu, liddukhuli, domin shiga. Kowa ya zira kafarsa zai shiga gidan. Ra'aitu dihlizan, sai na ga wani zaure. Bisa ake kiran makarantunmu dihliz ko? Saboda da malamai ba sa iya gina makaranta, sai dai ka zo zauren gidanka, wanda zai zo ya zo, nan ne jami'ar. Mafi yawa karatu mai asali wanda ake yinsa daga bango zuwa bango yana cikin zauraye. Wannan zauraye su ne jami'o'in da suka ci gaba da tsare ilimi bayan tafiyar Bature ya rushe duk wani tsari na musulunci da ilimi na musulunci. To makarantun zaure suka ci gaba da tsangayu, su tsangayu suka riƙe Alƙur'ani, su ko makarantun zaure suka riƙe ilimi. To da ba dan Allah ya sa muna da tsangayu ba, sun ci gaba da riƙe Alƙur'ani, kuma makarantun zaure ba su ci gaba da riƙe karatun ilimi ba, da jahilcin da za a yi ba kaɗan ba ne. Amma Allah sai ba malaman mu fikira da aka ce ba makaranta, gwamnati ba ta gina ba makaranta ba, ba za ta ba ku guri ba, ba za ta ba ku albashi ba. Suka ce to a zo zauren mu, zauren mu dai ai ba wanda ya hana mu yi karatu a zauren mu. To sai ka ga wani zauren malami wani dan kuntatacce. Akwai wani malamin mu da muke zuwa zauren sa, sai wasu sun tsaya an gama sannan wasu su shiga. Eh, ka gani? To mu ma zauren mu haka yake na gwamnati a shekara 30.
Sai dai wasu tsaya daga waje. Sai wasu sun gama sai wani ya shigo, ba gurin da kowa zai zauna.
Magana gareji ana yawan nan katon guri.
Bai sosai gareji ai an lokaci an koma kai baka ba lokacin da ake gwamba adaka kai baka na yi. Da ai nan ne aka sha wahala sosai. Gurin ba zai ɗauki mutum ko huɗu ba ma ko biyar. Da za ka duk wanda sai dai tsaya a wajen wani ya gama ce to kai ko fita ba wanci ce kai ka koma rana. Har sai da wani ya siyo lemomi. Saboda na wajen a cikin rana suke, wani ya siyo lemomi ya ce to waɗanda suka zauna a waje su dinga riƙe lema kafin daurin su ya zo su shiga. Su ma zage da su aka waɗanda sun sa waɗanda. To, ta ce to sai ga wani dihilizan, wani zaure. Ya zauren yake yanzu? Zauren zai siffanta mana yadda yake. Mujallalan, shi wannan zaure an rataya masa bi atmari da tsummokarai muharraka tsagaggu. In za a yi biki dama haka ake yayyanka ya dukan nan da ake sassa a gurin taro. Bantan biri, eh. To shi aka digga shi an sassa alamar dai za a yi ɗaurin aure ko za a yi wani taro. Kaga mukhallalatan mujallalan, sannan mukallalan kuma an mata wato abin nan wato dajiya bi makharifa da kwanduna mu'allaqatan abin ratayawa. Ga tsummokarai duk an tsatsaga tsummokarai an sa, sannan kuma an zo da irin kwanukan bara ɗin nan, kwandunan bara duk an rataya a gurin, wanda ya nuna maka dai wannan gurin matattarar mabarata ce.
Kwandunan fi sabilillah.
Eh, kwandunan sabil ake cewa. Kwandunan sabil. To da gani ka san ina aka zo, matattarar 'yan wankiya ce, matattarar masu bara, mabarata ne. To sannan kuma kaga yadda gurin yake. Na farko ya siffanta mana shi da cewa mujallalan ko bi atmar, sannan mukallalan bi makharifa. To sai ce hunaka shakhsun, ga kuma wani mutum can alaƙa tsifatin yana zaune akan katifa. Fauka a burbushin dakatin latifa, wani dakali mai taushi. Dakali mai taushi shine karaga. Akwai dakali mara taushi shine wanda ake yi da siminti, wanda ake da a ƙofar gida. Akwai kuma dakali mai taushi shine wanda za a yi dakalin kuma sai a kawo karan gado a ɗaura a kai. Shi akwai na karan gado ai da ake sai a ɗora katifa a kai ko a ɗora fulo. To wannan shi ake kira dakatin latifa. Dama dakali ɗin ai shine dakka ɗin shi da Larabci. Eh. To unwanis sahifati, wato address na wannan takarda, farabani sai ya sa min kokonto, anya gurin nan ba 'yan wankiya ba ne. Rabani ya sa min kokonto. Wa mar'a hazihi darifati, da kuma kallon wannan bakon abin, wani sabon abu da na gani cewa za a yi biki a zo duk a sa bantan biri, sannan kuma a sa a rarrataye wato kwandunan bara. To kaga wannan guri ka san akwai abin da aka shirya. Wada'ani at-tadayyuru, ya ce at-tadayyuru wato camfi, bitilkal manahisi, da wannan rashin arzikin. Wada'ani sai ya kira ni, wato na fara camfi a raina, na fara jin akwai cuta a gurin nan. Dama manahis yana nufin manhus, shine abin da ba albarka ce. Yawmin nahas ko? Ila an amatu fi yawmin nahsin. Yawmin nahsin shine ranar da ba arziki ba albarka. Yawmin nahsin mustamir. To a tadayyuru kuma yana nufin ka canfa abu, ka ji a ranka cewa wannan abin akwai sharri a ciki, shi ake kira tadayyur. To bitilkal manahis, wannan kuma manahis din waɗancan abubuwan guda biyu da ya faɗa, ya gan shi mujallalan mukallalan. An sa tsummokarai, an rarrataye tsummokarai, an rarrataye kwanukan bara. Shi ne wurin taron. Tsimma da kwanan bara. To sai ya kira wannan manahis. Wannan alama ce ta cewa gurin nan akwai matsala. Ka san akwai gurin da ka shiga sai ka ji gaban ka ya faɗi. Kan cewa gurin nan akwai matsala, ƙara a gurin nan da wuri. Ila an amatu hannan fi lizalikal jalisi, ga wannan zaunan nan dama ce akwai wani mutum yana zaune akan katifa ko akan wani dakali mai taushi. To sai ya nufi wannan mutumin, fa azamtu alaihi bi musarrifil aqdari, sai ne masa magiya da mai juya al'amura shine Allah. Li yu'arrifani man rabbu hazihi dari, don Allah ya gaya mun waye mai wannan gidan, waye mallaki wannan gidan. Wannan katon gida an masa kwalliya da tsummokarai.
An rataya masa kwandunan bara. Don Allah, gidan waye? Faƙala, ya ce laisa laha malikun mu'ayyan. Shi wannan gidan ai ba shi da wani sanannen mai shi. Stadium ce ko gidan dambe ne? Wala sahibu mubayyan, ko ba shi da wani ma'aboci bayyananne. Wa inna ma hiya masdabatul muqayyifina. Yace wannan matattara ce, daba ce ta talakawa. Duk wani talakan da ba shi da gurin kwana, sai gwamnati ta gina wannan guri, ya zo ya dinga kwana a nan. Daba ce ta muqayyifina. Al-muqayyif shine talakan da yake cikin wahala, ba shi da gurin kwana, sai ya zo nan ya kwana. Sannan wa mudarwizina, da kuma masu ƙananan sana'o'i. Duk masu ƙananan sana'o'i su ne suke taruwa a nan gurin. Shi ake kiransa mudarwis. Al-mudarwis allazi yata'arradu lis-sana'i al-khasisa, wanda yake yin ƙarƙashin sana'a, kama a ce masu irin sana'o'in da sauransu, to irin ƙananan sana'o'i duk a nan suke taruwa. Wa walidatul mushaqshiqina, kuma mashiga ce ta maroƙa. Masu roƙo nan suke kwana, su ne masu ɗaga murya su sauke. Wa mujalwizina, da kuma dogarai. Fa qultu fi nafsi. To irin mutanen da aka gaya maka kala hudun nan, kai ka san akwai rigima. Na farko dai muqayyifina, ko? Na biyu mudarwizina, na uku mushaqshiqina, na huɗu mujalwizina. Wannan majalisar su ce. Duk ba a gaya maka abin arziki ba. Kuma an ce masɗaba ce, daba ce ta waɗannan kala huɗu. To kai ka san za a yi wanki a gurin. Duk gurin da aka ce mutane ne marasa aikin yi da masu ƙananan abu suke taruwa a gurin, kai ka san ba za a zauna lafiya ba. Fa qultu fi nafsi inna lillahi ala dallatil mas'a. Kai, mu koma ga Allah, mu dama na Allah ne. To a bisa ɓacewar mas'a, matafiya, aiki ya lalace, kamar da muke cewa abu ya ɓaci. Wa imhalil mar'a, da kuma farin wajen kiwo. Ka taho kiwo, ashe ka faɗo wajen fari, ka faɗo fari. Imhalil mar'a. Hamamtu fil hali bir ruj'a, nan take kawai sai na yanke shawara bari in koma. To lakinni istahajantu, sai dai na kyamaci al'auda, komawa, min fauri, nan take. Ni kadai a ce an shigo, ni kadai na fita, to wannan abin na kyamace shi. Shine ma'anan istahajantu, sai na kyamaci al'auda, komawa, min fauri, nan take na, wal qahqarata, da kuma komawa da baya, duna gairi, ni kadai. A ce ni kadai na bar gurin nan bayan duk jama'a sun shigo, sai na ga abin ya min nauyi. Fa walajtu dara, sai na kutsa cikin gidan, mutajarri'anil gusasa, na shaƙawa kaina makara, wato shigar dole kenan, ka makare kanka, ka kwankwaɗi makara. Gusas ba. Kama yalijul usfurul qafasa, ce to kamar da ake kama tsuntsu a dankara shi, danna shi cikin keji, haka ni ma na kutsa. Fa iza fihi ar'ama, to ga yadda gidan yake nan kuma. Can ƙofar gida ne aka yi masa wancan kwalliyar. Fa iza fihi ara'iku, sai ga karagu langusita, irin kujerun nan dogaye. Ai akwai a ce Alqur'ani ko? Alal ara'iki manqusha, an mata zane na kasha, shine an mata zane mai kyau. Waɗa nafis, ga kuma kilisai, irin manyan daddumai ɗin da ake shimfiɗawa. Mafrusha, ita kuma an shimfiɗa ta. Wa namarik, ga kuma filillika, masfufa, an jejjera su. Dama akwai Alƙur'ani ko? Wasu juf, ga kuma labulaye marsufa, ita kuma an dajjona ta a jikin juna, an makalata. Wa qad aqbala al mumliku, mai ɗaurin auren nan ya gabato, ya misu, yana taƙama, fi burdihi, fi burdatihi, a cikin rigarsa, a cikin mayafinsa. Wa yatabahanasu, yana kuma jin faɗin rai, tana tafiya ɗin nan da faɗin rai, baina hafadatihi, tsakanin hadimansa. Fahina jalasa, lokacin da ya zauna, Ka annahu ibnu ma'is sama'i, kamar ka ce sarki ne dan ma'us sama'i, wani sarki ne can aka yi shi a zamanin jahiliya mai jiji da kai. Nada munadin, sai mai kira ya ƙwalla kira, min qibalil ahama, ta ɓangaren surukai, surukai na ɓangaren mata, tunda su suke bayarwa, su ake kira ahama. Ashar kuma surukai na ɓangaren maza, ahama kuma surukai na ɓangaren mata. Yasa ake cewa hamuha ko hamaha, hamuha, hamiha. Siriki na ɓangaren mace shine ahama, na ɓangaren namiji kuma ashar. To wanda yake na ɓangaren macen sai suka yi kira, suka ce wa hurmati sasana, da alfarmar da muka ce mai girma sasana, ustazil ustazina, mallamin mallamai, wa qudwati shahazina, kuma shine abun koyin duk masu maula, duk wani dan maula da shi ake koyi, shugaban masu maula ne na duniya. Eh? La aqada hazal aqadal mubajjala, ba za a ƙulla wannan ƙulli mai girma ba, in irin wannan aure mai girma, fi hazal yawmil agarri, cikin wannan farar rana, almuhajjal, mai danda-danda, kamar yadda ake wa doki gurran muhajjalan, ko mai fari biyar, ko a ce mai danda-danda ko mai sofa ne. Illallazi, wanda kawai za a ba shi dama ya ɗaura auren nan, illallazi jala wa jaba, sai wanda jala ya karaɗe duniya, wa jaba kuma ya yanke ramuka, ya yanke tuddai, shi ake nema. In wanda ya san ya cika wannan sharaɗin ya gabato. Wa shaffa fil kudiyati, kuma ya yi samartaka a cikin roƙo da bara, wa shaba kuma har ya tsufa a ciki. Tsohon mabaraci ake so, tsohon ɗan maula ake so. Fa a ajaba rahaɗa sihiri, to kun ji ɓangaren namiji kuma. Ma asharu ilaihi, abinda suka yi nuni zuwa gare shi, fa ajaba sai ya ƙayatar da rahaɗa sihiri, jama'ar surukai na ɓangaren miji, ahma na ɓangaren mace, ashar kuma na ɓangaren namiji. Wajen bana kun nasaban wa sihira. Wa azinu, da haka suka ba da izini fi ihdaril mansusi alaihi, a nemo wanda ya cika wannan sharaɗin, allazi jaba jala wa jaba wa shaba wa shaba. Shabba wa shaba shi ake so. Abinda tun kana yaro kake yi har ka tsufa kana yi, kuma ka karaɗe duniya, duk wani gurin bara da maula da tumasanci ka sani, to shi ake nema zuwa ɗaura auren wannan mabaracin da wannan mabaraciyar. Dama auren na mabaraci ne mabaraciya. Za ku ji siffofin angon da siffofin amarya, daga nan za ku san haɗa rigima. Fabaraza hina izin shaykhun, sai ga wani tsoho ya bayyana. Kada amalal malawani qamatahu, wato yau da gobe su ne malawani. Inna jadidaini idza mustawlaya ala jadidin adana ya hulil bila. Yau da gobe ta karkatar da tsayuwarsa, yayi doro, ya rankwafa. Wannan warar fatayani, kuma samarin nan biyu dare da rana sun haskaka sanga matahu, kansa yayi furfura kenan. Eh, tsoho ne kuma yayi doro. To dama an ce sai wanda ya samartaka a cikin bara kuma ya tsufa a cikin bara, to shi ake nema. To dole a siffanta shi da cewa ya zo a rankwafe, sannan kuma kansa da furfura. Fatabasharatil jama'atu bi iqbalihi, sai jama'a suka dinga wa junansu murna da isowarsa. Ana ga shugaban maroƙa nan, ga shugaban yan maulana, ga shugaban yan wankiya nan. Wata badarat, suka yi gaggawa ilastiqbalihi, zuwa ga taro shi, aje a taro shi. Falamma jalasa aza ala zurbiyatihi, da ya zauna akan shimfiɗarsa, ya zauna akan shimfiɗarsa, wa sakanatid dawda'u, hargowa da ake ta yi a gurin da ana ta hargowa, to sai wani hargowa talafa li haibatihi, saboda kwarjininsa.
Ai ko ina ma ko a cikin barayi, ai sarkin barayi in ya zo barayi nutsuwa suke. Eh, to balle sarkin mabarata. Da haka saboda kwarjinin sarkin mabarata, duk wani mai bara a gurin sai da hankalinsa ya kwanta, kuma aka taro shi ana murna da zuwan shugaban mabarata, mabarata sun taro shi. Izdalafa, sai ya matsa, ila musnadihi, zuwa ga inda zai jingina, wa masaha sablatahu, ya shafa gemunsa. Da a fara jawabi kenan, biyadihi, da hannunsa, sun maƙala ga huɗuban nan: Alhamdulillahi al-mubtadi'i bil ifdali, al-mubtadi'i lin nawali, al-muqarrabi ilayhi bis su'ali, al-mu'ammali tahqiqil amali, allazi shar'a zakata fil amwali. Inji ita kanta hudubar bara'atu istihlal ɗinta, an nuna maka inda aka dosa, bara za a ice. Yabo ya tabbata ga Allah al-mubtadi'i, wanda ya ƙirƙiri halitta ba dan koyon bil ifdali, dan kyautatawa. Ba wani ne tilasta masa ya wani ko ya ba wani ko ya hana wani ba, kawai haka ya farar da abu. Al-mubtadi'i, mai nuna ƙaye, linnawali, wajen kyauta, badi'u samawati wal ard. Eh, ƙaye yake nunawa, sabon abin nan, linnawali, kawai dan a baka. Al-muqarrab ilaihi, wanda ake kusanta zuwa gare shi, bis su'ali, an ɗaga hannu a ce ya Allah muna da buƙata, to mu ma mun zo mun ɗaga hannu. Al-mu'ammali, wanda ake gurinsa, ita haƙiƙil amali, domin tabbatar da gurika. Allazi shara'a zakata fil amwali, wanda ya ce a dinga fidda zakka daga cikin kuɗi. Waje zara'an nahar su'ali, kuma ya tsawatar bisa kyarar masu roƙo. Ba masa'ila falatan har ya ja kunne ka a tsawatarwa mai roƙo. Wani daba, kuma ya so ko ya yi kira ila muwasatil mutsarri, ya ce a dinga yi wa alheri mai buƙata, mai tsananin buƙata in ya zo a yi masa alheri. Wa amara bi ta'amil qani'i wal mu'tar, kuma ya ce a ciyar da wanda yake cikin wadata, wanda baya roƙo, wal mu'tar, da wanda ya bujiro ya roƙa. A bawa wanda ya roƙa, a ba wanda ma bai roƙa ba. Dan wani kawai zuwa zai ɗaga maka hannu, cikinsa ba abinci, ba zai ce a bashi ba. Da za ka ga da ake yin irin tabarmin nan na cikin lunguna, ana fito da abinci. Wani kawai za ce assalamu alaikum, alaikum assalam, ce tafaddal tafaddal. In ji wani abu da ya sauka irin takarin nan, in ya ji ana ci abinci, ce assalamu alaikum, kif halikum, kif halik, sabahu khair, sabahu masal khair, kif halikum, sai ya wuce bai a ce masa kala ba. Ce Najeriya ma fi tafaddal, ma fi tafaddal. Ana ci abinci ta tafaddal. Ce Najeriya ma fi tafaddal. Mutum yana cin, yana shan, zai maka tafaddal, yana shan shayinsa da madara. An maka tafaddal sai an maka kofin ka kenan daban. To saboda haka akwai wanda shi ba zai roƙa ba. La yasaluna nasa ilhafa ya hasabuhumul jahilu aganiya amina ta'affuf. In ka gan shi zaka ɗauka yana da shi, amma kuma cikinsa yana kaɗawa, kuma za ga rigarsa fes, amma Allah bai da kokobo. Shi sa wasu lokutan riga ba ta sa a ba mutum kyauta. Wani sabuwar riga gare shi, amma ta kare mutunci ce, in ka ba shi karɓa zai. Wani yana da mota, man da zai zuba a mota ya tafi kasuwa babu yau. Kai mota kake kallo, ita ko mota in ba ita ba za a iya zuwa kasuwa ba, dan ba za a ba shi kaya ba sai yana da mota. Da haka mota ita kawai kariya ce a cikin kasuwanci. Wani da ya samu kuɗi yanzu motar miliyan 50 zai siya, ta fi masa gidan miliyan 50, saboda sai ya shiga kasuwa da mota ce. A shi yanzu yana nan da numfashinsa, to sai a bashi tirela buhu ɗaya, tirela ɗaya je sai ya kawo kuɗin. Amma da an ga ya taho a ƙasa, tange zange wa zai ɗauki za ina motar? A to kai kanka kuskura kuɗi ya haɗa ku da shi, a cikin matsala yake. Amma aka ganka da shadda, wani za ga ya ɗinka shadda kala 10, duk na ƙarfin hali ne, da ita ake business ɗin. Eh, a sai waya mai kyau, a sai mota mai kyau. To waɗannan hudun da ka gani, to su ne zai sa a ci gaba da business da shi. Ma ranar da aka ga rigarsa ta fara amsawa, aka ga wayarsa irin 3310, aka ga an kawo shi a caɓa, kuma ya zo ya ce ka bashi tirela ɗaya da shinkafa zai je ya sayar ya kama kuɗin, ba zai. To shi yasa wannan shine akwai ƙane. Ƙane shine ana siffanta shi da cewa wanda ya kame yakan zo da kuma yakan zo ma wata ran mai roƙon. To amma mu'tar da aka ce a gaba, Ya nuna akwai wanda ya bujuro shi kuma dan ya roƙo, kamar yake cewa lissa'il wal mahrum. Akwai wanda zai zo sa'il ne, akwai wanda yake shi ko ba za nuna maka yana da buƙata ba. To ya ce to Allah ya yi umarni da a ciyar da su. Wa wasafa ibadahul muqarrabina, kuma ya siffanta bayinsa makusanta fi kitabihil mubin, a littafinsa bayyananne. Fa qala huwa asdaqul qa'ilina, ya faɗa shine mafi gaskiya masu faɗa. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'il wal mahrum, waɗanda a cikin dukiyarsu akwai haƙƙi sananne ga mai roƙo, ga wanda aka ba a haramta masa roƙo. Ahmaduhu, na gode masa, alama razaka, bisa abin da ya ba mu na arziki, min du'umatin, na wata loma, haniyatin, mai sauƙin shiga cikin maƙogwaro. Ya ko loma ɗaya a ba mu kenan. Wa uzubihi, ina neman tsarin Allah, ministima'i da'awatin bilaniya, bisa addu'ar da ake wa mutum ba niyya. Allah baka haƙuri, to ba na son ji wannan kalma. Allah baka haƙuri addu'a ce, amma kuma bilaniyatin. Mutum ya zo ya bara, me ake cewa? To ya san ya ji wannan. Shine da'awatin ministima'i da'awatin bilaniya. Allah baka haƙurin nan fa ba ana nufin wai an maka addu'a ne Allah ya sa ka zama mai haƙuri ba, ko raka akai. Su Laraba sai a ce burika fik, in ka ce in kai tambaya an kai roƙo sai a ce burika fik, to an kore ka kenan. Wai saboda Allah ta'ala ce qaulun ma'ruf, shi mai roƙo ka gaya masa kalmar da aƙalla dai kai ya koma da baƙin ciki biyu, bai samu ba kuma ya koma da baƙar kalma. Izal judu lam yurzak khalasan min al aza falal hamdu maksuban walal malu baqiya. To in ba za ka ba mutum ba, aƙalla ya tafi da kalma mai daɗi. Da shi yasa an kai ba ce Allah ya baka haƙuri, to kaga wannan Allah ya baka haƙurin da'awatin ce bilaniya. Ce to Allah ya kiyaye mu da jin da'awatin bilaniya. Mu zo guri a ce Allah ba da haƙuri, to ba ma son mu ji wannan kalma. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahan yajzil mutasaddiqina wal mutasaddiqat. Allah ta'ala da yake sakayya ga masu sadaka maza da masu sadaka mata. Wa yamhaqur riba, kuma ya shafe riba, wa yurbi sadaqat, kuma ya ƙara haɓaɓɓaka wato sadakoki. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu rahim. Na shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne, arrahimu, mai tausayi. Kaga yanzu ana jan hankalinka. Wa rasuluhul karim, kuma manzansa ne mai karamci. Ibta'athahu, Allah ya aiko shi liyan saka zulmata bidiya'i, domin ya shafe duhu da zuwa da haske. Wa yantasifa lil fuqara'i, kuma ya karɓo wa talakawa haƙƙinsu min al aganiya daga mawadata. Tu'khadhu min aganiya'ihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Fara faqa bil miskini, annabi ya tausasa wa talaka. Wa khafada, kuma ya kwantar da janahahu, fukafukansa, lil mustakini, ga wanda aka wulaƙanta. Wa faradal huquqa, sannan ya farlanta a fidda haƙoƙi fi amwalil musirina, daga dukiyar masu wadata. Wa bayyana, kuma ya bayyana ma ya jibu, abin da ya wajaba, lil muqillina, ga masu karanci, alal muksirina, akan masu yawa. Ya faɗi abin da za a karɓo daga masu yawa a ba masu karanci. Sallallahu alaihi salatan tuhzihi bi zulfati, salatin Allah tabbata gare shi, salatin da zai wato rabatar da shi da samun ɗaukaka. Wala asfiya'ihi, da zababbinsa, amma Ahlus suffati. Ahlus suffati, kaga an sake karkatar da kai gurin masu buƙata. Amma ba'du, fa inna Allah ta'ala shar'an nikaha, Allah shar'anta aure ne litata'affafu, domin ku kame. Wal yasta'fifu allazi la yajidu nikahan. Wa sannat tanasula, kuma ya sunnanta a ta haihuwa, likai ta tada'afu, domin ku ninninku, a samu ninnunkuwar jama'a. Wa qala subhanahu li ta'rifu, kuma Allah ya faɗa dan fa ku sani. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ya ku mutane, haƙiƙa na halicce ku daga mace da namiji, annabi Adam da Hawwa'u, sannan muka sanya ku ku zamo dangogi, ku zamo kabila, lita'arafu, domin ku fahimci juna, ku san juna. Wa haza Abu Darraji Wallaji bin Kharraj. Wannan Abu Darraji ne, wato baban shige da baban yawan yawan tafiye tafiye ne. Darraj kullun kana hawa, shi ake kiran matattakala darajat, sauka kuma darakat. To me yawan hawa da sauka ne. Daraja ya hau ko daraka kuma ya sauka.
Yasa 'yan wuta sai a ce addarkil asfali, su kuma 'yan aljanna ce darajat. Eh, in kana hawa matattakala to darajat ne, in kana sakowa kuma darakat ne. So darkil asfali can ƙasan ƙurya, can ƙuryan ƙasa, alhamdulillah. Darajat kuma can ƙololuwar sama. To shine ya ce shi wannan Abu Darraj ne, baban yawan zirga-zirga ne. Sannan kuma Wallaju bin Kharraj, mai yawan shige da fice ne. Eh, mai yawan shige da fice ne. Da haka in ana neman shige da fice, Wallaju bin Kharraj, walaja wa kharaja. Bismillah walajna wa bismillah kharajna. Wa ala rabbina tawakkalna. Zul wajhil wiqah, sannan fuskar su da gani ka san fitsararre ne. Shi fa angon kenan. Wannan sufa ango ce ai. Ji ma. Eh, ya ce fitsararren ango ne. Wal ifikis sura, sannan mugun makaryaci ne, ƙaryar ta sama a fili take. Kun ji siffa ta uku ta ango, ta huɗu kai ko? Darraj, Wallaj bin Kharraj, zul wajhil wiqa, wal ifkis sura. Da tsantsan makirkirin ƙarya ne. Na haka maroki yake, zai zo ya ce maka kai kafi kowa kuɗi, kuma ƙarya yake. Wal hariri, sannan mutum ne mai gunguni. Akwai gunguni irin na zaki, gurnani irin na zaki. Wasiya kuma gashi da ihu, ya maka gurnani ya maka ihu. Ma'ana duk abin da zai sa bukatarsa ta biya zai yi. Haka maroƙa suke, su yi ihu, su yi magana, su yi bambaɗanci, su yi waye, su yi waye, in baka ba su ba kuma su juyo su zazzage ka. Wal ibrahim, sannan gashi da fusata mutum, naci, ya dinga bin ka sai ka bashi. Wal ilhai, da mugun naci, ya dinga bin ka. Wani ga hagin da mota zai bi ka yana ihu, abu alaji, abu alai, ka soke gida waye. Wani ya bi ka da kayan kiɗa, wani ya bi ka da garaya, wani ya bi ka da ganga, wani ya bi ka da surutu, musamman in ya san ka, ka shi ganga. To shi wannan mutumin mai waɗannan siffofin ga su nan: Abu Darraj, kun ji ɗaya, Wallaji bin Kharraj biyu, Zulwajhil Wiqahi uku, wal ifki surahi huɗu, wal hariri biyar, was siyahi shida, wal ibrami bakwai, wal ilhahi takwas. Wannan shine eh? Ango kenan. To bari ku ji amarya ita kuma.
Ai shugaban su ne ya sa.
Ya khatubu, yana neman auren yakku salidata ahliha, mara kunyar danginta. Duk a danginta babu tsararriya irinta. Salida shine matar da ba ta riƙe harshenta, mai kauɗi, mai kauɗi ce. Sannan wa shariɗata ba aliha, kuma daidai take da angon. Duk abin da angon yake jin, waɗannan sufofin da aka faɗa guda takwas na ango duk tana da su. Yawwa. Ƙambasa binta Abul Ambasi, sunanta bakin wuta, yar zaki. Gidansu gidan rigima ne, sai ta ake kiran ubanta zaki. Ita kuma bala'i iya ce, sai ake kiranta wuta. To ita ya zo aure. Ha, to dama alkhabisa ta likhabisina. Lima balagahu, saboda abin da ya zo masa na labari, min iltihafiha, ta yi wato ainihin lullubi, bi ilhafiha, da naci. La yasaluna nasa ilhafa. Muguwan mai naci ce, in ta tsaya ta dinga maka naci sai ta zo ƙarshe. Wa israfiha, da kuma zarmewarta, fi isfafiha, cikin ƙasƙanci. In ta tashi a harkar ƙasƙanci na nema da bara da wulaƙanta kai, to tana da zarmewa a nan. Wanki mashiha, da kuma haɗamarta, alama ashiha, wajen cin abinci. In ta tashi cin abinci, kai in kai loma biyar, ita sai ta yi 10. To ita ake nema aure a karama kalla. Wanti ashi'a, da zaburarta, asalin na'ashi shine abin da ya sama, da zaburarta inda hirashi ha, lokacin rikici. In ana rikici da ita ko ba a ta yarda, mai gardamar gaske ce. Ta ce ai gabar, ta ce ba za a yi ba, ka ce ai girki, ta ce ba a gama ba. Kullum a cikin rigima ake da ita. To ita aka zo neman aure. Kuma labarin da ya ji ma kenan, dalilin da ya kawo shi kenan. To kun ji siffofinta ita kuma: iltihafiha bi ilhafiha, wa israfiha fi isfafiha, wanki mashiha ala ma'ashiha, wanti ashiha inda hirashiha. Ita kuma ga siffofin amaryar nan.
Wanda wancan da ta tarayyar shi.
Yawwa, kuma da an ce duk siffar da yake tana da ƙari.
Wa qad bazala laha min as-sadaqi shallaqan wa ukkazan wa siqa'an wa kurrazan. Ya bata sadakin abu huɗu. Ya bata jakar bara, ya bata kwagiri, ya bata mayafi, ya bata buta. Sadakin kenan, duk kayan bara ne. Fa ankihuhu in kaha mislihi, ku bashi aure irin yadda yake. Dama yadda ango ya zo haka ake bashi aure. Talaka ya zo sai a yi na talauci, mai arziki ya zo a yi na mai arziki, mai sarauta ya zo a yi na sarauta, malami ya zo a yi na malanta, shaki ya zo a yi na shakiyanci. Ku bashi irin kwatankwacin sa ce. Wasilu hablakum bi hablihi, ku sadar da igiyar ku da tasa. A haɗa wannan aure. Wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadli. In ma kun ji tsoron tsiya, to Allah zai wadata ku daga falalarsa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Duk wani a cikin huɗu ba ne. Falamma faraga shaykhu min khutbatihi, da malam ya gama huɗuban neman aure, wa eh yawwa, wa as'aluhu, kuma ina roƙon Allah an yi kusura ya yawaita fil masadifi, cikin wato masu zaman banza na salakum na salanku. Allah ya yawaita masu zaman banza a cikin wannan aure. Wa ya harusa, kuma Allah ya tsare min al-ma'atifi, daga mahalaka, shamlakum, wato tattaruwarku, kada ya tattara ku a mahalaka, amma dai su zo su cika gurin bara, a haifo yaya mabarata. Falan ma faɗa ga shekhu min khutubatihi, da malam ya ƙara wannan huɗuba tasa, abrama, sai ya ƙulla aqada khutbatihi, kullin wannan aure, lil khatani, ga surukutai. To yana gama ɗaurin auren, tasaqata minan nithari, sai gashi wato mastagaraka, abin da ya wuce haddal ikisari, iyakar yawa, tasaqata, sai ya zubo, minan nithari, daga dukiya. Ana gama wannan huɗuma, jama'a tunda sun ji abin da aka faɗa huɗu ba a san marowaci, sai suka dinga watso wa limami kuɗi. Irin wannan mai ake kiransa na ɗaurin auren nan da ake ba limamai. Mun gani muna so ne ko nema da ada'a. Eh, kuɗi da aka dinga turo wa liman kuɗi, aka dinga zubo wa liman kuɗi. Jama'a sun ji huɗu ba mai ratsa zuciya, kuma duk akan bara aka yi huɗu ba, aka dinga zubo kuɗi. Ana zubo, dama fa ba angon ba amaryar, wankiya ce kawai ta yan bara. Aka shirya ɗaura, kai kaga angon, kai kaga amaryar, duk ta akai akwai angon sunansa kaza, akwai amaryar sunanta kaza, amma ba a ga amaryar ba a ga angon ba. An dai tara jama'a kawai an ce musu za a yi ɗaurin aure na Wallaji bin Kharraj da kuma Salidatu ahliha Kambasu binti Ambas. Kai kaga Kambatu, kajin da aka kaga kaganta ita Kambatu binti Ambas babu ita, Wallaji bin Kharraj din babu shi, wankiya ce ta mabarata. Na'am?
Nakiratu la ta'arraf.
Eh. To saboda haka aka kulla aure a haka, ba a ga ango ba ga amarya ba. To sai jama'a kuma da suka taru saboda wannan huɗu ba ta ratsa, sai suka dinga zubo kuɗi, abin da haddal iksari, a ce iyakar yawa, mastagaraka ya game nan ya wuce ka ce ga iyaka kuɗin da aka watsa. Wa agarar shahiha, ka sai da ya tuna ko ya tunzura a shahiha mai rowa, bil isari, shi ma ya ga ƙara ya ɗauko ya saka. Komai rowa ka, saboda yadda ake ta zubo kuɗi. To dama ai masu zubowar yan wankiya ne, nakan ake so. Akwai lokacin da masu wa'azin turmi idan suka zo guri, wanda zai fara siyan layar nasu ne, da na biyu, na uku da na huɗu, zuwa suka sa su a kwakwana. Ko kuma ce wani waye zai fito a fara nuna abin a kansa, sai wani ya ɗaga hannu, nasa ne. Zai ce wancan zo kai dai, eh wancan na bayan ka zo kai, na kai ne ƙarami, zauna. Sai ai haka, ai haka, ai haka, ai haka, ai haka. Jama'a kun yarda mai da shi biri? Eh jama'a, to wanda suka ce a mai da shi biri su ɗaga hannu. To shikenan, to kafin mu mai da shi biri za mu fara da ba da magani. To masu siyan maganin suna nan, su ma aji su kamar mutum biyar suna nan. Ana ɗaga wani sai ya ce wallahi na taɓa siye ma na sha, ni na ga amfaninsa. Dan wanki duk yan kore ne. To wannan shi ma ɗaura wannan da aka yi, akwai waɗanda suka zo gurin dama, waɗanda suka fara bayarwar dama su sun yan jama'an ne, yan group ɗin ne. Kai ake son kai ka bayar, so kaga na kusa da kai ya zaro kuɗi, ya dole kai ma ka zaro. Kaga wanda bai fi ka ba ya zaro, wanda ya fi ka ya zaro.
Haka ake yi a sauka yanzu wallahi. Ko ake faɗa muku yan kwamiti ake shirya sai mutum zai ce ya ba da miliyan dubu kaza.
Eh sosai, ai wankiya ce.
Ƙarya ne. Wallahi baban yaro ke faɗa sai wannan gode Allah tsaro.
Ni ma na taɓa zuwa wajen wani da aka yi mu haka, sai na je na tarar da su a ɗaki ana cewa to kai nawa zaka faɗa, kai nawa zaka faɗa. Yan kwamitin ana cewa to kai dama kai rigar ka ta yi kama da wanda zai bada kaza da waƙa, saboda a ja hankalin jama'a cewa an tara kuɗi. Damfara. To irin wannan ne aka, irin wannan aka wa Abu Zaid a wannan guri. Wa abrama ya ce wa agra shahiha, sai da ya shuna ko ya tunzura a shahiha marowaci bil ithari, shi ma ya gade wa yuthiruna ala anfusihim, ƙara shi ma ya bayar. Summa na hada shekhu, sai kuma tunda an tara kuɗi sai wannan tsohon da ya huɗu ba ya zabura, yashabu zalazilahu, yana jan gezar rigarsa a ƙasa, wa ya qadumu arazilahu, yana gabatan kaskantattun mutanensa. Ma nara kattaba aka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi. To kaga sun gama wanke mutane sun hada kuɗi. Ala Haris bin Hammamin fatabi'tuhu, ni kam sai na bi shi tunda ai kisa bata kare ba. Li anzura urjatal qaumi, domin ga makarkatan mutane ina za su karkata su tafi ko bayan an gama daurin aure. Wa ukmila, kuma in karasa ko in cika bahajatal yau, farin cikin yau. Na dai ga daurin aure, ban ga amarya ban ga ango ba, kuma an ce an tafi wajen walima, bari in je ga wace irin walima za a yi. Fa ajabihim, sai ya karkata da su ila simadin, zuwa ga wani tire ko akusa da ake zuba kayan abinci. Zayyana huduhatuhu, masu dafa abincin sun ƙawata shi, an zuzzuba abinci kala kala, yadda da ake shirya salad ɗin nan da shinkafa da waya, zuzzuba su ɗin nan akan irin dogon tebur ɗin nan da za a ce kowa ya ɗiba da kansa. Wata nasa fat fil husni me jihatu, jiharsa kowane ɓangare na abincin ta safa ta yi kyau, ta jeru fil husni a wajen kyau. Fahina raba a kullu shaksin fi ribratihi, lokacin da kowane mutum ya kame a gurin zamansa wajen durƙusansa, kowa ya kame aka zazzauna saura raba abinci. Wata fiƙa yarta'u, kowa ya zama ya fara yana yarta'u, yana yin kiwo, yarta wa yal'ab ko wata fiƙa ya khasifani alai min warqil janna. Waɗannan kalmomi duka akwai su a Qur'ani. Fi rawdati, cikin dausayinsa, yana kiwo a cikin dausayinsa, ma'ana kowa ya sa hannunsa yana ci. In salaltu, ni sai na silale mina safu daga cikin sahu, wa farartu, na gudu, mina zahafu daga wajen yaƙin, na wajen cin abinci, yaƙi ne ai. Fahana mina shekhi laftatun, sai waiwaye ya yanzunta daga shehi, shehin nan ya waiwaya kawai sai ganna na tashi ilai zuwa gare ni. Wa nazaratun, da duba, hajama biha, da ya kai farmaki, ɗarfuhu, idan sai ya kai farmaki, bihi, da shi, alayya, akai. Na tashi zan sulale in gudu da na ga an fara cin abinci. To tunda a baya ai an ci wani abinci can, kowa ya suma a gurin, aka wanke su. To shi yasa da ya ga wajen cin abinci ya zo, sai shi ya ƙi cin abincin, ya sulale zai gudu. Sai malamin ya kyalla ido, ci kai marowaci, tsaya, za ka ci abincin mu ka tafi ne, tsaya. Faƙala ila aina ya buramu, ya kai marowacin banza, ina za ka? Halla asharta mu'asharata man fihi karamu, ya ba za ka yi mu'amala irin mu'amala wanda yake da karamci ba? Kana ga ana bada kuɗi, kai ka ƙi bada kuɗi ka tashi, kuma ga abinci an kawo ka ƙi ci. Fa qultu wallazi khalaqaha dibaqan, na rantse da wanda ya halicce ta sama kan sama, wa dabbaqaha ishraqan, kuma ya lulluɓe ta da haske, sama kenan. La zuktu lamaqan, ba zan ɗanɗana abincin nan ba, wato abin shan nan ba. Wala lustu, kuma ba zan gutsiri zuƙaƙan wannan masa, wannan gurasa ko waina ba. Au tukhbirani, ila an tukhbirani kenan, har sai ka bani labari aina madabbu sibaka, ina ne mararrafar ƙuruciyarka, ina kai rarrafe. Ana cewa masqatu ra'as ko madabbu siba, ma'ana inda kai rarrafe da kuma inda kanka ya faɗo, mahaifarka kenan. Wa min aina mahabbu sibaka, sannan kuma ina ne mabugar iskarka, wato daga ina ka fito. Fatana fasa su'ada, sai yayi ainihin ajiyar zuciya da gaggawa, miraran yayi ta ajiyar zuciya. Ka tambaye ni garinmu? Ya ce eh. Wa arsalal buka, kawai sai saki kuka midiraran, yana zubar da hawaye. Hassassan zafar dama, sai da ya gama wato zubar da hawaye, istansatal jama'a, ya ce to jama'a kun shiru, wannan mutumin shi yana son ya san garin da na fito.
To zan gaya masa. Wa qala li ar'ini sam'a, ka ara mun kunnen ka kaji. Maskatur ra'si saruju wa biha kuntu amuju baldatin yujadu fiha kullu shay'in wa yaruju. Yace maskatur ra'asi, mafaɗar kaina, mahaifata, saruji, garin sunansa Saruj. Wa biha kuntu amuju, kuma a cikinta nake kai komo. Ya menene ba'd yamuju fi ba'd ne ina ne ce alqur'ani, wa tarakana ba'dahum yawma izin yamuju fi ba'd, shashi suna gauraya da shashi. Yace to nan nake ta kai komo a cikin ta. Baldatun, gari ne, yujadu fiha kullu shay'in, komai a cikin wannan gari, waya ruju, kuma yana ƙayatarwa, yana sauƙi, komai da sauƙi a garin nan. Warduha, magangararta inda ake zuwa a sha ruwa, min salsabilin, daga salsabil ne, akwai ruwan daɗi a garin. Wa sahariha, kuma sahararta, muruju, ita kuma muruju ce, wato mai ƙayatarwa ce ita kuma, akwai gonaki a gurin. Wa banuha, ‘ya'yanta, ‘ya'yan garin, wa maganihim, da kuma ganinsu, nujumun, wato ainihin taurari ne, wa buruju, kuma dukkaninsu buruju dausayi ne. Kana cewa burujin mushayyada, ka gani irin gidaje masu ƙayatarwa. Habbaza na faturayyaha, ice madalla da tashin iskarta mai daɗi, wa mar'aha, da mahangarta, albahiji mai ƙaye. Wa azahiru rubaha, kuma furannin cikin dausayinta, asuluju, kamar kankara take, hina tanjabu, lokacin da ta gangaro. Marra'aha, wanda ya ga wannan gari, ƙala, zai ce marsa jannatu duniya saruju, wato mafara ko kuma tashar aljanna ita ce saruju. Wali manyan zahu anha zafaratun, ice zafaratun, wato kururuwa da ihu, wani shiju da kuma kakari ya tabbata liman yanzahu, ga wanda aka kore shi, anha, ga barin garin. Duk wanda aka ce ya bar garin, to ya dinga ihu yana kururuwa kenan saboda daɗin garin. Misal ma laƙaitu, ya ce irin abin da na gamu da shi ne mazu zahazaha annil uluju, lokacin da al'ujuju, kattan kafirai, zahazaha ne suka nisanta ni, anha, gabarinta, to ni ma na shiga irin wannan naye na zafaratun wa nashiju. Abratun, ya ce na zubar da hawaye, tahami mai kwarara, wa shijawun, da bakin ciki, kullama qarra, duk sanda ya tsaya, ya hiji, kuma sai ya sake motsawa ya ci gaba da zuba. Duk sanda ya tuna garin, ya ce ko hawaye na ya tsaya, sai ya ci gaba da zuba. Wa humumun, ga bakin ciki, kulla yamin, kowace rana, khatabuha, ya ce al'amarinta, wato khatabun mariju, wato ainihin al'amari ne wanda yake mai gauraya, mai gauraya bakin ciki da farin ciki. Wa masa'in fitaraji, ya ce mai aiki domin fata, qasiratul qatawi, wato mai takaitaccen taku ne, uju, kuma karkatacce. Laita yawmi humma, ya ce ina ma a ce kwanaki na sun kare, lamma humma li min har khuruj, lokacin da aka kaddara mu fita daga wannan gari. To yanzu ce qala falamma bayyana baldahu baladahu, falamma bayyana baladahu, bayan ya bayyana garinsu, to yanzu kowa gane waye. Wa wa'aitu, kuma na haddace ma an shadahu, abin da ya shibin waƙa da shi, aiƙantu, sai na sakankance, annahu allamatu na Abu Zaid, cewa ashe babban malamin mu ne Abu Zaid. Wa in kana haramu, duk da tsufa, qad awsaqahu, ya kulle shi, ya dabaibaye shi, bi qaidin, da dabaibaye, tsufa ya kama shi. Fa badartu, sai na gaggawa, ila musafahatihi, muka gaisa da shi. Wa gatanamtu, kuma wato na ribatu, almu'akalatahu, cin abinci da shi, amma fa min sahafatihi, a kwanansa. Yawwa, saboda a can baya ya ba wasu mutane abinci sun ci sun suma, ya ce sai nace a kwanansa zan ci, irin wanda yake ci zan ci. Sai na sa hannu a kwanansa nace mu ci da kai. Kaga ai ba zai sa magani a nasa ba. Yawwa, ya ce sai na ci a cikin kwanansa. Wazaltu, na maraitu, wato na daɗe, muddatan, tsawon lokaci, makami, zamana, bi Misra, a Misra, a ashu, wato ina hange, ila shawazihi, zuwa ga tartsatsinsa, da abin da yake ina akan idona.
Wa ahashu, kuma ina cika wato cikina, sadafi, ina cika wato abin nan kwansona, min durar alfazihi, daga lu'ulu'in lafazinsa, wato yana cika cikinsa. Alhashu dama shine hashu halifun, shine ka cika cikinka da abu ko ka yi cushe da abu. To sadafi kuma shine irin ka kwansanka a ce abin da ba komai a ciki, empty, empty kwali. To kullum ina cika cikina da maganganunsa masu ƙayatarwa. Haka muka zauna a Misira. Ila an na'aba bainana gurabul baini, har zuwa lokacin da hankakar rabuwa. Su suna yin camfi cewa idan hankaki suka tashi da asuba suna kuka, to alama cewa za a yi tafiya ne, za a bar gari. To shi ce har zuwa gurabul baini, wato hankaka rabuwa na ataye kuka bainana a tsakaninmu, wato rabuwa ta zo. Fa faraktuhu, sai na rabu da shi, mu fara qatil jafani lil aini, irin rabuwan nan ta fatar ido ga ido. To an gane. To shi kaga daga cikin abin da mukawa ta koya ma shine zaka gane wayan duniya da ake zama a cikinta. Zaka gane yan wankiya iri iri. In kaga kayi mukama 50 an wanke ka to na? Sai dai kawai ka kau da kai. Wasu lokuta ai zaka ga wankin naka za a yi kawai dai sai ka haƙura, tunda wankin ba wanda za a gurje ka sosai ba ne. Amma ka san wanki aka shirya ma, sai kawai ka yi saboda dai ka nuna dai cewa wata ran a san ce a wani almutagabi babban mutum wata ran sai yana rintsa ido. Ka san wankin ka za a yi, amma sai ka kau da kai, dan abin da za a ba ba mai yawa ba. Amma ka ga wankin zai yi dare, ko wankin akwai rashin hankali a ciki, ko kuma akwai renin wayo, sai ka ce to zo nan. Za ku wani mutum da muka taɓa samu, shi abin da yake sai ya samu hanta. In ya samu hanta sai ya daka ta, sai ya ɗora ta akan ƙafarsa, sai ya sa bandeji ya ɗaure. To ita hanta tun da jini ce, za ta dinga ɗan tsatsafo da jinin, tana tsatsafo da jinin. To sai ya ɗaure, sai ya riƙe sanda, sai ya tafi yana dogarawa. Ce maka wallahi daga asibiti yake yanzu nan, kaga ga ma jini, kai kanka kaga jini na tsatsafowa. To ba dole ka yadda ba, tunda dai kaga an ɗaure da bandeji kuma kaga jini yana tsatsafowa. To wannan shine tarkon. Duk masu tausayi da wannan zai ta kama su, yana ta saka su a cikin
Shi daga wannan sauye.
Daga birnin Saruce yake. Akwai kuma wanda zai, akwai kuma wacce take sai ta ɗinka, ita kuma da ake samun ta, 'yan hizba suke samun. Sai ta ɗebo yaran unguwarsu kamar yara biyar ko 10 ko bakwai haka, sai ta ɗinka musu uniform. Dukansu ta ɗinka musu uniform. Sai ta fito da daddare na makaranta, sai ta zo irin bakin supermarket ko irin plaza. Sai ta tsaya a nan, sai ta ce wallahi da ta ganka da babban mota, sai ta zo ta fashe ma da kuka da receipt. Cewa ga 'ya'yanta ne aka koro su daga makaranta, ubansu ya mutu, gobe za su je makaranta, gashi ba babu abin nan. A taimaka mata saboda ilimi, kai ilimin su ya kare. To duk mai hankali kuma duk ɗan boko, duk wani babban mutum, ai yana so a je makaranta. To kaga uniform, kaga yara maza da mata, kaga uwa, kaga receipt ɗin makaranta, ka gani? Dole ka tausaya. Da wasu lokutan kuma har da makarantun ake haɗa kai.
In ba can ba, ba za ta samu rasit.
Eh, yanzu kaga akwai gurin da zaka je ka tarar. Uwa ce za ta zo ta ce to zan kawo muku ‘ya'yana makarantar ku guda biyar, amma za ku cire min kuɗin mutum ɗaya. Ni kuma zan zuga uban in ce duniya ba makarantar da ake karatu kamar taku, amma za ku cire min kuɗin mutum ɗaya. In 100,000 ake karɓa a tam, to za ku cire min na mutum ɗaya, duk tam za ku ban 100,000. In ji uwa fa yaran. Ni kuma zan gaya ubansu ba makarantar da ake karatu irin taku. Sai ku dinga biyan na mutum huɗu, ni kuma na sa na mutum ɗaya a jihuna. To dama ita za ta ba da shaida tunda shi ba zama yake ba. Ci ai ma ai wannan makaranta tunda muke kai yara makaranta, ba taɓa ganin da yaran da suka samu nutsuwa, suka samu kwanciyar hankali, ake karatu na Muhammadiyya sosai da na boko irin wannan islamiyya. Kai, wannan islamiyya akwai su da ƙoƙari. Ai mun samu makaranta. Ya ce to alhamdulillah, ke ma kin yaba? A ina yaba, ai mai gida. Yara mu ƙara hankali suke yi. Ashe akwai kasanta, an ya ba da, in ya tura wa makaranta account ɗinsu, ya tura musu 500,000 misali, kowane yaro 100,000, ita kuma sai ta je a bata 100,000 duk wata. To kaga an haɗa wa business.
An ba tsaron an yi
Ai abin da wani ya faɗa ya ce, to yanzu misali an zo kai malami ka kawo littafi, ka ce to wannan littafi ya kamata kowane yaro ya siye saboda muhimmancinsa, ko a boko ko a addini. To haka wannan littafi 500 ne, a je a kai ma yara a nuna musu. Sai a zuwa ma yara, ga wannan littafi 500, shikenan. Sai a ba malami, sai ya je ajiye, ce ma yara to ga littafi fa mai muhimmanci 1,000, 1,000, 1,000 ne. In yara suka yi su ce ga shi an ba mu littafi a islamiyya an ce 1,500. Su ba uwarsu. In uwa ta ce ubansu ga littafi an gama muhimmanci 2,000.
Sai uban ya zama shago.
Uban da ya shagon 2,000.
Wani akwai wanda ya samu yaro da yi faɗa baki baki shi inda ya baro. Suna ake da malam makaranta duk in yi ɗaya. Baban sai kawo 10,000 suka ake da malam.
Eh.
Kuma ba a yi ɗin ba sai a kawo.
Ai na gaya maka, wato har ka fa abu akwai ban tsoro. Yanzu wasu suka buɗe makaranta irin na maganin yan ƙwaya ɗin nan. Wani ya ɗauki ɗansa daga Abuja ya je kai musu. Suka ce wa yaron, zo nan makarantar anti-drugs, ana yaƙi ne da ƙwaya, amma wace kala kake sha? Ya faɗa, suka ce to za a dinga kawo maka ita kullum. Yanzu abin da muke so, za ka ci gaba da shan ƙwayarka, in ma mace kake so za mu dinga kawo maka. To amma so muke yi yanzu idan babanka ya zo ka je ka durƙusa ka ce, baba, alhamdulillah da ka kawo ni makarantar nan, wallahi yanzu na yi hankali, na nutsu, na gode maka. Ya ci gaba da bamu kuɗi, kai mu dinga biyan ka a ciki. Ba shi kenan ba? Kaga ka ci gaba da abin da kake, ma mun ci gaba da abin da muke samu, ubanka ya ci gaba da godiya.
Wasu ba sa tunanin haɗuwar su.
To malam, ana tanno haɗuwa da Allah, ka gama haka da muke. Duk da a ce da 'yan siyasa da malamai da shugabanni da 'yan kasuwa da talaka, kowa bai manta za a gamu da Allah ba, ai da rayuwar ba irin wannan muke yi. Duk wannan shedan da ya zo ya nuna maka kamar gamuwa da Allah, ko dai kana kokwanto, ko kana nisan tashi, ko ka manta, ko kaza ko kaza. Shi za ga Allah ya ce wa alamu annakum ilaihi tusharuna. Ku fa sani fa, kafa ku manta za fa a haɗa ku a gaban Allah. To da duk ɗan kasuwa ya san wannan, duk malami ya san wannan, duk ɗalibi ya san wannan, duk ɗan siyasa ya san wannan, duk mai mulki, duk mai sarauta, duk muna tuna wannan, ai da ba irin wannan rayuwar muke ba. Da wannan son zuciya duk an kawo da shi. To wannan bilisanil hali aw bilisanil maqali, ko halin mutum ya nuna ko bakinsa ya nuna cewa ya fa manta da waccan haɗuwar, da wancan hisabin, da zama a gaban Allah, da tsayuwa, da tambayoyi, duka mantewa ake da su. Shi yasa kowa ya tabbata son zuciyarsa. To haka ake, shi yasa sai ka ga cutar ta shiga ko'ina. To in yanzu malamai za su zo na islamiyya, su zo su shirya drama a wajen sauka alkur'ani, a nuna musu yayansu sun yi hadda. Yanzu wata yara ta aka ta makarantar mu na saukar ta huɗu, amma kuma da aka zo kuma masa ta interview, babu karatu, babu inda za ta iya karanta a cikin alkur'ani, amma ta zo mana certificate guda huɗu na islamiyoyi daban-daban.
Ko ina.
Ko ina ta sauka. Ga su malam Mazidu su muka kawo, muka ce ban yarda da sauka ba sai an kirawo malamai daga waje sun zo sun tabbatar da karatu. Haka kuka yi ko? Su malam Mazidu suka zo, akwai waɗanda har cire 'ya'yansu suka yi saboda an cire su daga cikin waɗanda za su yi sauka. Na ce sai an kira malamai daga waje sun zo makarantar, sun ji karatun, sun tantance. Waɗanda da duk aka sa su a layin sauka, malaman suka ce duk waɗannan sun yi sauka, duk aka cire su. Da za mu yi na wajen mutum 100 nawa, wajen mutum 100, sai gashi an dawo ko 15 ne ko 20 ne wanda su suka tantance suka bamu. Wasu iyayen suka yi fushi, suka ce ya za a yi, sun je sun yi ɗinke-ɗinke, sun taho daga wani gari su zo su ga saukar 'yarsu, a zo a ce an cire su. Muka ce haddace ba ta yi kyau ba, ba za mu yaudare ku ba. Wanda yake da 10, muka ce ku tabbatar masa da iya 10. Ga su malam Mazidu suka zo, na ce mai 10 a tabbatar 10 yayi, mai 5 a rubuta masa 5 yayi, a bai certificate ɗin iya 5 ya haddace. Amma ba za ka zo ka saka yaro cikin ma da ta alkur'ani bai da izu 5 ba. Mai 10, mai 20, mai 30, muka taɓata da iyaye.
Muka taɓata da iyaye, suka ce su ba haka ake ba. Su ai hafla ce za a zo da dangi da 'yan uwa, a ɗaga allo, a ɗaga certificate, a yi hafi wane ne, eh, hafi wace ce, hafiza da sauransu.
Ita ma ai kasuwanci.
Eh, ita ma uwar ai ta riga ta gama wanke uban. Za ta abin da za ta karɓa. Eh, abubuwan da za a haɗa mata na bikin saukan nan. An je an gama wanke uba, an wanke dangi, ya ta yi sauka, ya ko bata iya karatu. Ta zo, daga ina kike, daga ina aka kaki nan? Ashe mu ma zuwa ta yi ma ta mana tamu saukar. Aka sa ta yan kwamitin tantancewa suka tantance ta. Ina certificate ɗinki? Na yi sauka a makaranta kaza, ga certificate. Na yi sauka a makaranta, aka ce to shikenan, mun gode, zauna, ga Qur'ani na a gaban ki, karanto. Da tana kallanta Qur'anin gashi, ta buɗe duk shafin da take so, ba buɗe mata za yi ba, ta karanta shi daidai, ba wai ta kawo shi da hadda ba, babu. Kuma ta karɓo certificate huɗu a makarantun Islamiyya, duk ta yi sauka. To ka gani, ya za a ce yaudara ta shiga cikin magana addinin Musulunci, da wanke iyayen yara da musu ƙarya cewa 'ya'yansu sun yi karatu alhalin musiba. Akwai gurin da za a je kuma su malaman su suke a raka yaro har bakin mota, ana lallashinsa saboda babansa ya dawo da shi. Akwai kuma wanda za a yi masa karatu na ɗan ɗan kaɗan na ƙayatarwa. Eh, yawa, sai a ɗauko wata aya mai ƙira'o'i takwas a ciki ko bakwai, sai a bashi ya ta maimaita ta, ya haddace ta. Bai san gaba bai san baya bai ma san inda cikin wace sura wannan aya take ba. A ta nana ta masa, a bashi ya ta ji a kaset. In ya zo wajen sauka ya karanta gurin, sai kowa ya zubar da hawaye, amma fa ba gaba ba baya. Sai
Abin ya yi.
Abin ya yi yawa ko?
Kama mai kayan miya a unguwar mu, na ce zan kawo shi mai hidima, ya ce dan Allah da Annabi zai ba da 2,000. Da shi mata yake tarawa, sai su yi adashen gwangwani gwangwani na shinkafa, tana tsadan nan, sai a tara kwano guda, sai wannan ta ɗauka. To idan wannan ta zo aka ba ta kuɗin cefane, abinda ta riga ta yi sai ta sayar wa wancan. To ana nan ran na rigima ta karɓe a matan tsakanin wata bata ba da gwangwani biyu ba.
A cikin abincin mai gidan.
Yawwa, sai aka karya hannu ɗaya. Shi mai gida ya fita ya dawo, ya zo ya samu matarsa da bandi.
Eh, dan ya tsaya kare.
Aka yi ai garin ƙofa ne ta wannan din, sai ci shi bai yarda ba. A garin wannan ne aka to har unguwa har gunmu muka zo aka samu mai kayan miya, ashe shi kullum an zo an yi adashe, shi kuma yana da gwangwani uku, akwai
Ai ni akwai wanda kuma shi yana Abuja ne. Shi ya bugo min waya, matar ta bugo tana ta kuka cewa dan Allah sulhunta su da mijin, ta yi masa bare wai wai. Da na kira mijin sai yake gaya min, yace ai abu sai ta ce masa ya kawo kuɗin abinci, shi kuma dan kai ya bata sai ya tura wa mai kantin, sai ta karɓo indomi, ta karɓo taliya, ta karɓo ta karɓo shinkafa. To waɗannan abubuwan da ta sassa masa ciki, su indomin su waye, duk fa ba ci za ta yi ba. Sai ta mayar wa shi mai kantin. Bayan an kai mata kayan abincin, an yi bidiyo an tura mai gida, gashi da an ka kayan abinci, Allah saka alheri, Allah ya baka aljanna yadda kake kula da mu da yara, Allah ya saka ma da alheri. Sai kuma ta ɗaɗɗauke wasu daga sai a maiwa mai kantin, sai a yi masa ragi, sai ya bata kuɗin.
Maganar da ake magana saukan nan, abin da aka koma yi kenan. Kuma kamar yadda ake faɗa, ana haɗa baki da iyayen yaran mata musamman su ga cewa wannan makaranta da ake wannan cewa za a kai yara. Yau akwai waɗanda duk shekara, wani aran ma yake cewa to idan mutum ya san duk shekara zai tara miliyan kaza na sauka, to ai kaga wannan ya ishe shi business.
Sosai.
Saboda haka abin da ake kenan.
Subhanallah. Subhanallah.
Ba karatun sai sauka.
Subhanallah. Subhanallah. To kun gani, to dai ga Abu Zaidu zai bayyana mana cewa ashe akwai malaman da daga garin Saruja suke.
Wani can ne kawai. Wani can ne kawai.